الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da ci gaba da karatun tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma, wanda muke gudanarwa a wannan lokaci masallacin UA Technicals, unguwar Rogo, Sokoto. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 134. A yau muna 15 ga watan 11 na Bature 2024, wanda ya daidai da 13 ga watan Jumada Ula 1446, zama na 17, 16 a wannan sura. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 135. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu labarin an Yahudawa game da maganganun da suke yi ga annabawan Allah da tabbatar da shari'a a gunsu, da rusa musu da'awa da Allah yake yi ta huska daban-daban. A ƙarshen karatun da gabata, Allah ya ambata mana wasicin babansu Isra'il, shine Annabi Ismail, Yaqub alaihi salam, da ya tara ‘ya'ya ne ya tabbata musu cewa wani Allah za su bauta Ubangiji, bayan bayanan suka tabbata mai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna riƙe da wannan addini, addinin Musulunci. To Allah Tabaraka wa ta'ala har yake gaya mana Yahudawa da awarsu mara hujja da dalili suna taƙaita da shari'a zuwa gare su. Malla ya ce wa ba'da nida'ihim wa tazkirihim bima taqaddama, bayan kiran da aka yi musu da tunatar da su game abin da ya gabatu, wa da'atuhum ila addini, da kiran zuwa ga addini hanifi, addini ba hanifi, dinin abaihim, dinin iyayensu, allazi huwa al-islam, wanda shine addinin Musulunci. Lam takum ijabatuhum illa ma ya'ti. Madadin Yahudawa, Bani Isra'ila su miƙa wuya, to ba su karɓa ba, sai suka saboda abin da ke zuwa. Wa ƙalu, suka ce, kunu hudan, ku zamo Yahudawa, ta hatadu, sai ku zan shiryayyu. Ma'ana sun Yahudawa sun tabbatar da shari'a gare su kawai, duk wanda bai Yahudanci ba shirye na ba. Akwai dalili? Ba dalili. Son kai ɗaya ne irin na ɗan adam. Shi ɗabi'a ɗan adam ba mai kiran kai ne ɗan iska, ko ɗan iska in zai magana, in ba buwan tsoro yake da bargabe ce maka ne shi ɗan iska na, ko shege na bai ce maka ne shege. Haka ko ɓatacce bai ce maka ne ɓatacce. Au nasara, haka su ma nasara suka ce kunu nasara ta hatadu, ku zamo nasara ku shirya. Auli tasfilin, wannan auren fayyacewa ne. Wa qalat al awwal, zance na farko suka faɗa yahudul Madina, suna Yahudawa Madina suka ɗu wannan magana, su ashiryayu. Wa Thani, zance na biyu, nasaran Najran, bani nasaran Najran su suka ɗu wannan magana. Wa kullu min bani Isra'ila, dukkan su bani Isra'ila ne. Faman harafa addinin Musa, wanda ya karkace ma addinin Musa da da'awa ta da karantarwa ta wa Taurata, ya bar a Taura, ya san ma yahudiyan, shi ake kira ba Yahudi. Wallazi harrafa, wanda ya juye shi kuma an Injila, ya bar karantarwa Injila, wa galafi Isa, ya wuce wuri ga Isa na ce mai Allah ko dan Allah, isa ma nasaraniyan, shi ake kira ba nasari. Da suka ambaci wannan magana su ne shiryayyu. Allah ce kullahum, ma'aiki ce musu, bal millata Ibrahim hanifa. To addinin Ibrahim shi dai ba hanifanci ne ba, yahudanci na ba, nasara ba. Har Ibrahim ya bar duniya bai san wani sunan yahudanci ba, bai san nasaranci ba. Halamin bani na Ibrahim, alhalinsa shi yana addini ba hanifi, ma'ilan an adiyani kullaha. Annabi Ibrahim ya bar dukkan wasu addinai ila dinin Qayyim, zuwa ga addini madaidaici, addinin musulunci. Wa fihi al-isharatu, cikin wannan akwai nuni ila anna al-yahudiyya wa nasraniyya, cewa yahudanci da nasaranci laysa ta dinan qayyiman, ba addinai na madaidaita. Wa ma kana min al-mushrikin, kuma Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba, ba ya tare da mushrikai su ma, duk da suna da awar nasu ne. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Dinihi, addinin Ibrahim, wa millatuhu, da aqida tai, tukhalifu millatul mushrikina, ta saba ma aqidar mushrikai. Wa in kana yad'u annahum ala dinihi wa millatihi, ko da mushrikai suna da awar suna riƙe da addinin Ibrahim da kuma aqida tai, wannan ba su ba ne. Ibrahim mai bautar Allah ne, yana musulunci wanda Allah ya koyi da shi. Ya mallace sun maltafata siyaku, sannan tsarin magana ya karkato ilal musulmi na zuwa ga musulmai, wa ila qa'idihim, da jagoran musulmi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala lahum, Allah ya ce musu:
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ke gaya mana addini ba yana tafiya ba ne ga wata da'awa ko kuma ga shari'a ta takaita ga wasu al'umma. Addinin musulunci yana biyayya na ga annabawan Allah. Wanda alƙi da tafarkin annabawan Allah shine shiryayye. Wanda ya bar tafarkin annabawan Allah, da'awa ta akan shari'a ba gaskiya ba ne. Allah ce qulu ayyuhal mu'minuna, masu imani ku ce amanna billahi. Mu ba mu da'awar yahudanci ko nasaranci, mun yi imani da Allah shine makaɗaici abin bauta. Mun yarda da uluhiyar Allah, mun yarda da rububiyar Allah, mun yarda da siffofi da sunaye da Allah ya kai nai.
Ba mu wa Allah shirka, mun yarda da Allah shine wanda ya samar da kowa daga babu, kuma wanda ya cancanci a bauta ma shi kadai. Wa ma unzila ilaina, mun yarda da abin da an ka saka gare mu shine Qur'ani. Mun yi imani Qur'ani littafin Allah na, zancen Allah na, wahayan Allah na da yabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya shirya da al'ummar duniya baki ɗaya. Wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da an ka sauka ma Ibrahim alaihi salam min sufil ashara na littafai 10. Wa Isma'il, mun yi da annabi Isma'il bawan Allah na, manzon Allah na, annabin Allah na. Wa Ishaqa, haka Ishaqa. Wa Yaquba, mun yarda da Yaquba, duka manzon Allah na, jika abin annabin Allah ne. Wal asba, da 'ya'ya da zuriyarsu da suka zo da annabta, ba wanda muka kushe ko muka kyamata. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yarda da abin da an ka ba Isa da Musa, dukkaninsu annabawan Allah na, manzannin Allah ne, sun zo ne don shi da al'umma, kuma sun ba da amanar Allah yadda Allah ya ba su. Min injili, na abin da an ka ba su min tauratu da injila. Walam yu'iddul mawsul, ba a sake mai da mausuli sai an ka ce wa ma utiya Musa wa Isa, ba a ce wa ma utiya Musa wa utiya Isa ba. Bi an ya kula wa ma utiya, ba a ce wa ma utiya Isa ba. Isharatun, don nuna mana ila ittihadin munazzil alaihim, da abin da an ka sauka suwa ma Isa da Musa guda ne. Ma munazzil ala Musa, ta da abin ka sauka suwa ma Musa. Fa inna injila, don ko ita injila muqarrar taurata, tabbatar abin da ke cikin at-taura. Walam yukhalifaha, babu saɓani cikin su illa qadarin yasir, sai abu dan kadan. Wa fihi tashilun, cikin injila akwai sauwaƙa wasu dokoki da shari'a da a cikin at-taura. Kama qala, kamar da aka cewa wa uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Allah ya kai tabbata Isa ya ce musu zan halatta muku sashen abin da a haramun gare ku, ku bani Isra'ila. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, mun yarda da dukkan abin da an ka ba annabawa daga Ubangiji su min kutubil wal ayat, na littattafan Allah da ayoyinsa. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambanta ɗaya daga cikin annabawa, mazan irin nasara wa'anda ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba su yarda da Musa ba. Ba mu zama irin Yahudawa ba, ba su da Isa ba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu dukkan annabawan Allah mun yarda bayan Allah na, manzannin Allah na, ba mu kushe ɗaya daga cikinsu. Fa nu'minu bi ba'd wa nakfur bi ba'd, ba mu imani da sashe mu ƙarshe mu sashe, kal yahudu wan nasara, kamar Yahudawa nasara. Wa nahnu lahu muslimun, mu ga Allah muke miƙa waya, ai mun kaduna muke jayiwa ga Allah, shi muke wa da'a, muke musulunci akai ne muka wannan ibada. Allah ya ce:
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma Yahudawa, to ga shari'a, kun ji yadda aka shari'a, imani ne a shari'a. In kuna da irin wanga imani ba matsala, shiri kuke. Amma ko rasa irin wanga imani, ko ya ke riƙe ne na ƙwarai na ƙarya yake, ba na ƙwarai ba ne. To Yahudawa maƙiyan Allah na da nasara za su ɗauki sharri iri-iri su yaɓa manzon Allah zuwa gare da addininsa, yaya za su yi su ƙara da wannan addini ko kuma shi ke ne Annabi Muhammad? Sai Allah ya ce Muhammad tai ta gaban kanka, Allah ya san masharinsu, Allah ka ishe mu. Allah ce wa in amanu yahudu wan nasara, in Yahudawa da nasara sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin wannan abin da kuka yi imani shi ku musulmi, ma masdariya ai misli imanikum, idan sun yi imani irin wannan imanin naku, faqad ihtadaw, sun zan shiryayyu. Don haka shiriya ba tana da kabilanci ba ne, ta ai ma'aikata ce. Wa ke yin imani da aƙida ta annabawan Allah? Wanda ya shi ke akan shiriya, baya da'awa ko kuma cika baki, mu muna tare da wani ko bishi dan aljanna. Wannan surutu ne, surutu wanda a shiryayye, wanda ya imani da abin da manzannin Allah suka zo da shi. Allah ka samu ciki. Ittabi'u dariqil huda, ya ku Yahudawa, Da duk wani wanda aka karkatacce ya zo ya bi hanyar shari'a. Fa in tawallau, in suka juya suka ba da baya anil imanin bihi, da yin imani da abin ga da an ka ce ku yi imani da shi, kuka yi imani, su ba su yi imani ba, fa inna ma hum fi shiqa, sun ko tabbata cikin halaka da saɓani da rikici da darga. Ba san da za ka zama daidai ka bar hanyar annabawan Allah, kuma ba ka da hutawa idan baka bi shari'a Allah ba. Da ka bar shari'a Allah, rigima ba ta ƙare ma ba. Ai khilafun, kuna cikin darga da saɓani, aw adawatun wa dalala, ko kuna cikin ƙiyayya da junanku da kuma bata. Fa sai ya kafikahum Allah. Allah ya ce Allah ya shika ya Muhammad sharrin su da duk suke yi, shiqaquhum, wannan sharrin nasu na saɓani akan ka, Allah zai isa ma ga sharrin su. Wa huwa sami'un li aqwalihim, Allah mai ji na ga zantukan da suke yi, alimin masani na bi ahwalihim da halayensu. Wa qad kafahum, Allah ya isa mu manzon Allah sharrin maƙiya iyahum ga sharrin su bi qatl Quraiza. Allah ya ba da dama aka yaƙi Bani Quraiza, aka tarwatsa su. Wa nafai Nadar, aka koyi Bani Nadar suka bar Madina gaba ɗai, suka bar yankin Larabawa duka. Wa darabul jizya alaihim, kuma wa'in suka rage aka ɗora musu jizya, suka bashe ta kaskantattu. Allah ya ce:
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masa shi Allah in za ya rini da aƙida ya rina mutane, zuciyarka ta rinu, ta san Allah, ta yarda da Allah, ta ba da wuya ga Allah, ko yanka ana yi kai akan Allah. Yahuda a Nasara suna da abin da suke yi na shigar da ɗa cikin wani aiki, daga baya a yi mai wanka da wasu ruwa asfar, sai a ce mai wane yanzu ya zan cikakken ba nasari. Kamar yadda sauran ɗariƙu suka ba da ka ce kai halwa, in ka dawo abin da ka ƙare sana ce yanzu ka zan ɗan ɗariƙa na ƙwarai, don haka komi ka gani Allah na ka gani, don haka kawai kai ɗan aljanna kake, kuma kowa kan ba aljanna ta ba su. To Allah ya ce shi Allah in zai rinin bayu ba watsa musu ruwa ga jiki aka yi ba, aƙida aka shayar da su, su yi imani da Allah, su yadda da Allah, su miƙa wuyansu ga Allah da amincinsu da yadda su. To kaji in an kai haka, wannan shine abin da aka buƙata dukkan musulmi shi aka yi ne. Don haka Allah ce yanzu kun ji an ce imani da Allah da manzanni ne, wanda ya irin wannan shine shiryayye, wanda bai yi haka ba kenan ba shirye na ba. Sai Allah ce to da wannan imani na sibgatallahi rinin Allah yake, masdarun mu'akkidan li amana, shi wannan sibgatin masdari na amana mai karfar da magana ta gabata ta amana. Wa nasbahu, an yi mai nasba bi fi'ilil muqaddar, da fi'ili muqaddari, ai asabagana Allahu sabgatan, Allah ya rine mu rini, kuma rinin Allah bai tashi, bai kekewa, bai kodewa, rana ba ta sai dan ba ko gane ba, yana cikin zuciya. Wal murad bina dinuhu, abin nihi addinin Allah, Allah fi fadaran nasu alaihi, wanda ya kaga mutane akai ne, li zuhuri asarihi, dan bayyana alama ta ala sahibihi, ga ma'abuci addinin Allah. Ka sibgi fi saubi, yadda ake rini ga abin nan ga sutuwahi, haka in rini ya isa ga zuciya yake bayyana alama ta ga jikin dan adam. Wa huwa mushakalatun li fi'li nasara, wannan yana mushakala na ga aikin nasara fi tadhhir auladihim, suna tsalakar da 'ya'yansu bil labz sibgi, da cewa sun rina 'ya'yansu. Wa kanu yaghmusuna auladihim, sun zo suna nutsar da 'ya'yansu fil ma'il asfar, a cikin wasu ruwa fata-fata. Wa yasamunahu, suna kiran wannan ma'amudiyya. Wa yaquluna, suna cewa annahu sabaga, mun rine wani. Idan fa'ala wahidun minhum bi waladihi, idan ɗayan su ya aikata zalika wanga abu ga ɗanai, ƙala ce al'ana sara nasaraniyan haqqa, yanzu wani ya zan cikakken ba nasari. Allah ce to shirinin Allah aqida aka shayar da kaya. Kuma wa man ahsanu min Allah sibga, wane ne ya kai Allah kawon rini?
Domin rini na yarda da aminta da zuciyarka shine rini, ba ga jiki ka rina fatarka ba. Wa nahnu lahul abiduna, mu ga Allah muka zama masu bauta, ba ga wani ne ba. Ma'dufan ala amana, mun yi imani kuma mun bauta ga Allah muka yi ne. Yadda muka yi imani da Allah haka muka bauta da Allah. Wa dakhala tahtal amr Allah wa nahnu lahu abin ila ƙarshe zuwa ƙarshe. Wa fihi wa fi ma ya'ti ta'lim lil muslimina, mallan ya ce abin da ke zuwa akwai karantar da masu imani musulmi, ma yuriduna bihi aqwalil yahudi diddil islam, abin da ya makiyan Allah Yahudawa suke son su yi ta ɓangaren musulunci, au diddihim ko kuma ɓangaren su musulmin. Nahanu nahau qawluhum, kamar mazan su suka cewa wannan nahau nahanu wanda ya sama nahanu kurna nahau qawluhum, kamar zan suka cewa nahanu ahlu kibata abil awwal, suna cewa mu ne ma'abuta littafin harko. Haka Yahudawa ka cewa wa qiblatuna aqdam, alqiblan mu ta musulmi zama ita a tsohuwa. Walam takul anbiya min al-arab, kuma ba a taba ai ba annabi larabawa ba. Walau kana Muhammadan nabiyyan, inda ko annabi Muhammad annabi na lakana minna, da cikin mu yake. Sai Allah yake rusa mu da awasu. Faqala, Allah ya ce,
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rusa da'awar Yahudawa da suke cewa Larabawa ba su cancanci a ba su annabta ba, don ba a taɓa yi ba sai su aka yi cikinsu. Ba annabi ko in ya zo cikinsu yake, kuma sun sanin ƙarya suka faɗa, kuma sun ce su ne adda littafi na farko ba Larabawa ba. Wannan zaman ka na gaba ko na baya bai hana shi yadda Allah ya so ya baiwa ta yi. Ana aika ku 15 gidanku, in Allah ya ga dama ya daga autan ku ya bashi kuɗi, sai ku ce wallahi tun da autan ba da kuɗi ni wallahi ku ya bani basu. Hoto don yanzu dai yana addinin Allah, in yabba wanda ba shi sai ka ce baka yadda ba. To balai ma da a wasu ƙarya ce. Allah ya ce kullahum, ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, atuhajjuna na, menene rigima tsakaninmu da kowa fillahi game da Allah, an asdafa nabiyya min al-arab, don ya zaɓi annabi cikin larabawa, shi ya abin rigima, shi ya abin jayayya, shi ya abin tabishin hankali. Wani matsayi gare ku ga Allah wanda ba mu da shiya? Wa huwa rabbana wa rabbukum. Allah shine ya samar da mu ya samar da kowa, shine mahalicinmu, shine mahalicinku, shine wanda aka mata ku bauta ma, shine ya kamata mu bauta ma. Don haka ba ku da matsayi da wani gata a gun Allah wanda mun ka rasa shi ba mu da shiya. Falahul an yasdafa min ibadihi man yasha, kuma Allah yana da damar ya zaɓi dukkan wanda ya ga dama cikin bayi ne ya ba shi annabta, ba kai kawa Allah zaɓe ba. Walana amaluna, ayyukan da muka aikata na gari a matsayin masu imani namu ne, nujazi biha, da mu da su za a biyan mu. In mun yi aiki na gari, in ma kishe na gari muka yi, namu ne da su za a biyan mu. Wala kuma amalaku, ku ko naku aiki barnar da kuke aikatawa da sharri tana agunku, tujazuna biha, da ita za a sakanka muku. Fala yab'idu an yakuna fi amalina ma nastahiqu bihi ikram. Don haka ba abin mamaki na ba ko wuya a ce cikin ayyukanmu ba mu wa Allah komai ba wanda ya kamata Allah ya zaɓe mu da wani karamci. In dai aiki na kuka wa Allah ya zaɓa wani annabta cikinku, to mu ma yana yawa mu wa Allah wannan aikin da ya kamata ya ba mu annabta. In kuma zaman ku bayan Allah na yadda kuke bayan haka muke bayan. Don haka damar annabta ba inda Allah ya taƙadidi sai wane. Yana daga cikin abin da ka ruɗa ƙasarmu na atamu, a jingina shari'a gidan su wane, Ai jikan wane na, shi ta ɓarna ta ana cewa jikan wane na. Na yi mun yi almajiranci cikin gari 84 to 85, ina zuwa karantar da matan cikin gida, wai gidan nan, wai mai gidan nan jikan Ɗan Fodiyo na. Da aka ɗiya na sai ta ce ɗanta, sai ta ce ɗanci, ba ruwansu, ba hujin magana, wai ba a bugun su, wai jikokin waliyi na. Shi waliyin da ba a yi mai tarbiya ba da ya zan nagari, in ba a ne ba sai ɗiyan su koma da kaga uban kaga sauna soko soko wawa wawa, saboda ya tashi ba tarbiya, an daƙa mai wannan. Da kuma abin da muke yi in an bar maraye, wai ba a maraye faɗa, ba a bugun maraye. Wannan ba rashin suna ba, bugun zalunci ba maraye ba, ko uwa da uba kan buga sai Allah ya masa kaiya. Amma kuma idan aka kyala maraye ba tarbiyya, me aka saka yi? In ya zanan gaba dan sauna sai ku kama cewa shege bai san ciwon kai ne ba. Wa ya hana mai sanin ciwon kai ne? Kuwa babu gatancin da aka bar mutum a ce wai shikenan tun dan wane na, ko kuma kuna fara gidan mai gida, ɗiyan mai gida sai ta iskanci ba mai taɓa su, wai ɗiyan mai gida na, kai kuma ka yadda ɗiyana sun wuce faɗa, watan ka haihi ɗiyan banza kenan, ka mutu wallahi gidan kai kuma kuhai. Ah, to dama mun kawo mutane samu, to ɗiyan ka ba su san ciwon kansu ba, in an mutu sai mi? Sai su narke abin da annan gida ya koma kuhai a gidan wani. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka ba mu da duk abin da aka gare ku na cancanta na a zaɓi annabta a gunku, muna da shi a wajen Allah. Wa nahnu lahul mukhlisun, balle mu ga mu muna tsarkake Allah ga ibada shi kadai, addini wal amal dinukum, muna tsarkake Allah ga addini mu da abin dunakum banda kuwa. Wa nahnu mu aula bis difa'i, mu da ka bauta Allah da tsintsa ba shirka, mu ne ya cancanci a zaɓi annabi a cikin mu. Wal hamdu lil inkari wal jumlatu salisa ahwal. Thumma anna kaunakum qablana, sannan zaman ku cewa kuna gaba gare mu, ku an ka fara yin annabi gare ku sannan mu, la ya kata dil istifa, wannan zaman ka na gaba bai zaman cewa haka Allah ka so tunda kai babban wa dole kai ka zama babba. Ka san akwai abin da aka yi bahaushe, sai a mutu a bar babban wa da duke gida, ya ce da ai magana sai babban wa ya kama cewa yan raba ɗaya biyu, sai suka raba gidan ga gida, ai Allah ya raba shi. Tun da ran da yake an ka samu suna Awwalu, an ka samu Sani, gidanka daban, gidana daban. Kuma Allah shi ne ya ce a raba gadon, bai iya ba ne. Amma babu raba gado sai an yi ruha-ruha a koma ai buɗa-buɗa. Duk ba ku raba gado da girma da arziki ba, sai an raba babu girma babu arziki. Kuma sa'an nan Allah da juna ko kuma babu abin. A'a, zaman ka babba ba shi ne kai ai ni Allah azama nan riƙon ƙannena au da abin su ko tunda suna da abin su ga hannunka, kai Allah azama ba kowa haƙi ne, sai ka ce to kowa ya riƙe nashi, ƙannena duk ku taho in riƙe ku. To ka ji babban wakan. Amma ba ka haye kayan su ba, wai kuma kana cewa kai Allah azama da abin mu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce,
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده فمن الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rushe da'awar Bani Isra'ila da suke cewa su ne na gaba, kuma da'awar da suke ce ma su ne na gaba, Allah ce ba gaskiya ba ne. Da kuma shaida shiriya ga Nasara da Yahudawa sun ce su ashiryayi, duka Allah ya rusa ta. Sun ce suna tare da Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Hasili ma kalmar Yahudanci ba ta samu ba sai bayan wucewar Ibrahim da nisa, domin shi ne kakan Annabi Yaqub. Ka Annabi Yaqubu shi ne wanda ake kira Isra'il. Shi kuma cikin ɗiya ne na aka samu ɗan da aka sama Yahuda ko Yahuza. Dalilin wannan kalma aka sa mata kalmar gidansu Yahudawa. Kaga cikin jikokin jikokin shi nama da haka har ya bar duniya bai san kalmar Yahudanci ba. Nasaranci sai bayan Annabi Isa ya zo. Annabi Isa shi ko yana da shekaru dubbai tsakanin shi da Annabi Ibrahim aka fara kalmar nasaranci. To wanda ke ce maka ne yana Yahudanci ko nasaranci kuma ce na Ibrahim na ta kaka, babu ko alaƙa zama tare. Allah ta'ala ce am taquluna, ko kuna san ku ce bitta'i wa qur'a bil ya, taquluna ko yaquluna, kuna san ku ce inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, cewa Ibrahima da Ishaqa da Yaquba wa Yaquba da Yaquba wal asba da jikokinsu kanu hudan aw nasara, cikinsu wane ne ya zama ba Yahude ko ba Nasari? Shi dai Allah ya san duka waɗanga bayan Allah ba wanda abba Yahude ba wanda abba Nasari. Ulka ce musu a antum a'lamu amillah, yanzu ku ne masana game da wannan sanin cewa Allah bai san Isra'ila, Annabi Yaqubu da jikokinsa da Annabi Ibrahima ba su tamo kalmomin Yahudanci ba, ku ne masana koko Allah? Allahu a'lamu, Allah shine masani. Wa qad bara'a minhuma Ibrahimu, Ibrahima ya barranta ga Yahudanci, ya barranta ga Nasaranci. Allah ya ce wa ma kana min Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan. Magana gaskiya Yahudawa ku sani, Ibrahim bai taɓa sanin Yahudanci ba bale Nasaranci, gudansu ɗaya bai sani ba. Wal madhkuruna ma'ahu tabi'an lahu, wayannan annabawa da aka ambata bayan Ibrahim mabi dukan sun bi annabi Ibrahima ga aqida da addini. Wa man azlamu ay la ahad azlamu, duk duniya babu azzalimi mimman katama shahadatan indahu, kamar wanda adda shaida a gunsa yake faɗa gaskiya. Ku Yahudawa kuna da littafi rubuce ba kalmar Yahudanci ciki, amma me yasa ba ku zuwa ku faɗi gaskiya? Ashe ko wanda ya ƙi faɗa gaskiya ya sani ya fi kowa zama azzalimi. Don haka yana daga cikin zaluncin malami ya san gaskiya ko ya ga ana barna ko ana saɓon Allah ko ana zalunci, ka ƙi faɗa abin da aka yi gaskiya ne. Wannan ko malami kake a wajen nasiha ko wa'azi ko huɗuba ko karatu ko a'a ka san matsalar ga haƙƙin wani canza a taushewa, to amma ba ka iya faɗa gaskiya wai ka kai laifi gare su. To in ba ka yi laifi gare su ba ka yi laifi gawa ga Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Ka'inatin yana da gaskiya tabbatatta a gunsa min Allah a wajen Allah. Ai la hadin azlama mimman kataba hadhihi shahada, babu mafi zama azalimi kamar wanda ya ɓoye wannan shaida da a hannunsa, wa huwa ya'rifuha, ya san gaskiya. Nahnu muslimuna, mu musulmi ne, wa antum ahlul kitab, ku ko ma'abuta littafi kuke fil tawrat aw fil injil, a cikin at-taura ko injila. Li Ibrahim bil hanifiyya, ina na Ibrahim yake da hanifanci, yake riƙe da aqidar ku, babu ita. Ku sani wa mallahu bi gafilin amma ta'malun. Ya ku Yahudawa, duk tsagerancin da kuke yi Allah bai rabkana ba ga aikin da kuke yi. Tahdidun lahu, wannan akwai tsoratarwa a ce ma wani duk abin da haka kai da yawa babu abin da manta, ka sani ana nan kenan kiyaye da kaya, kuma za a biyan ka abin da ka aikata. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ci gaba da rusa da'awar Yahudawa Waɗannan da kuke kawo Ibrahimu da na baya gare su Isma'ila da Ishaqa da Yaqubu da sauran annabawa, kuna faɗar su ɗaya ne kawai, ba da aikinsu za a biyan ku ba, ana biyan ku ne da naku aiki. Ba alaƙa da ku in ba ku aƙida ba. Don haka ku jingina kanku ga na ƙwarai, to kawai ba ɗau girma na da baɗar a saninka a ce ma na Allah. Aikin na Allah za ka yi, ba cewa ni na Allah tare na wani nake ba. Sai Allah ya ce tilka ummatu Ibrahima, wannan al'umma ta gabata annabi Ibrahima, wa man zukuru ba ma'ahu, da waɗanda aka ambata tare da shiya, ummatun qad khalat, wasu al'ummata da aka yi nasu zamani ya shuɗe, sun tafi da ayyukansu, kuma laha ma kasabat, abinda suka aikata na ƙwarai ya tafi ga abinsu. Don haka mai da'awar jikan Ɗan Fodiyo na ya sani Ɗan Fodiyo ya je da kaya nai, yawa Allah aiki, duniya tashi da yayi aiki. Kai ko jikan Ɗan Fodiyo mi kai? In ka yi aikin Allah kai an na Allah, in ka kibar na Allah wallahi sai ka zana Allah wadda Allah ya ringida maka shi. Allah baya ya kula da jiwa ka hito ciki ne, mi kawa Allah. Ana aihuwar na ƙwarai shi aihu mugu, mugu na aihuwar na ƙwarai. Wala kuma kasabtum, kuma a yau kuna da abin da kuka aikata naku. Wala tusaluna amma kanu ya'maluna, ba a tambaya ku menene aikin magabatanku. Taqaddama mithluhu, irin wannan ya gabata. Wa karrara ta'kidan wa zajaran amma hum alaihi min iftikhar bi abaihim. An maimaita irin wannan magana don karwasuwa da tsawatarwa ga abin da suke akai ne na alfahari da uwaye. Mu jikan wane muke? A ba jika ba, mi kai na wane? Ka ƙi aikin wane amma kana son alfarma wane. Allah ya sa mu gane. Wattikali ala amalihim, da dogara ga aikin uwayenku. Ba maganar aikin uwaye ba, mi ka aikata kai ku. Wa in kana hunaka shay'un yastahiqu an yafkhar bihi, in ma akwai wani abin da ya kamata a yi alfahari da shi, wani hannu a haƙu bihi, mu ne mafi cancantan mu yi alfahari da abin da iyayenmu suka yi, ba ku ba, don mu ne ke riƙe da aƙidarsu. Isma'ila muqaddamun ala Ishaq, don gaba ɗaya girman da kuke son a baku, to Isma'ila shine wa, Ishaqa shine ƙane. Mu ko zuriyar Isma'ila muke, ku ko zuriyar Ishaqa. Ashe wani hannu mu ne muka cancanci girma, kuma wani hannu ala aqidatihim, mu a riƙe da aqidar su ta addini wa millatum da addinin su. Fadawa aulawiyya, cewa ku ne na gaba lana akan mu, a haƙu ku cancanta. Wa damma ilaiha ukhra ukhriyatun, kuka jingina mana zama baya. Wannan suna ɗaya ne, mu ne kakanmu shine wa, kuma mu a riƙe da aƙidar su da addinin su, kenan mu adda ya kamata mu yi alfahari da su ma. Summa bada'a fi sha'anin tahawil al-qibla, sannan Allah ya fara ba mu labarin game da lamarin canza alƙibla da Allah yi, bai radda alama sai yuqalu, da raddi ga abin da za su faɗa Yahudawa min da'anin na suka da za su faɗa. Dan ka san maki ba abin da za ka yi sai ya ina ya kana kamata ya ɓata ka, musamman mai ƙiyayya da hasada. Faqala, sai Allah ya ce:
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yana sane da abin da makiya masharranta 'yan hasada Yahudawa za su faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da canza alƙibla. Da kun ga addinin wargifa, yau Muhammad ya ce a dibo ga alƙibla, gobe dawo a ciwo ga alƙibla. Ana Makka yana dibin Ƙaba, an dawo Madina ya ce kuma a kama dibin Baitul Maqdis, kuma yanzu ya koma cewa a koma dibin Ƙaba. To wanga ba addini na wargi na. To kamin su faɗa kuma a fara shaye hukuncin, sai Allah ce ga abin da za su faɗa gare ka, don an san maƙiya ba su iya shu dan hasada.
Ko gawayi kaka ci, rince idonka ka ce daɗi, kaka ce gawayi ce daɗi, sai bakin ciki ƙara taso mai. Amma gawa kai me aka ci? Allah ya nasu ta ci ina aka cin gawan ga kai ai dan hasada ka mai ka so ce ka haɗa mai ka so ci kai har ka tayi yau na kai gawayi ka ci. Duk yadda ta yi zahi ka ɗauka ɗan garin ka kana ci lahiya wannan ga wanga sai da na ci abinci yanzu na ƙoshi marmari ɗaya sa na ci a ɗan jiƙa mishi ka gwada mai shi na abincin. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce sai ya ƙulul fusuha da zannu wawaye jahilai aljuhalu minan nasu jahilan mutane na Yahudawa wal mushriku da mushrikin da mushrikai za su cewa ma wallahum ayyi shay'in sarafar nabi, wai me ya dagar da manzon Allah wal mu'mina masu imani an qiblatahum da barin alqiblarsu allati kanu alaiha wanda suke akan ta da ala istiqbaliha fi salati bisu ga huskantar ta a cikin sallah wa hiya baitul maqdis shine baitul maqdis. Wa itiyanu bi sinin mallan ya ce zo wanda an kai da sinun dalun yana nuna mana ala istiqbalin ga abin da zai huskanta nan gaba min ikhbar bil gaibi, wannan ba da labari na gaibi abin da zai faru. In ma sun yi ma irin wannan maganganun Allah ya ce ga ansa an baka ka ce musu qulillahi al-mashriqu wal maghribu, da gabar da na yamma wanne ne abba na Allah ba? To shi Allah da adda gabas da yamma ko ina ya ce ayi menene Allah shi adda gabas shi adda yamma ya ce a dibi gaba ya ce a dawo yamma, menene Allah damuwarka ciki? Ai jihatu kulliha duk huskar duniya ba wanda ba ta Allah ba. Ya amiru hina umarni bi tawjihin da huskanta inda ya kaso ila ayi jihata sha'a a kowace huska ya ga dama la yataradu alaihi ba a gita ma Allah ce to Allah fa dan me ka ce da yanzu a dawa nan ko sarkin garin ku ya ce ayi abu kana ce mai sai ka tambayi. Yanzu nan ka ji usur na ana shewa usur ana ɗiɗiɗi an ka ce lahiya an ka ce Abuja ta ce kowa ya wace ya shiga cikin gida 24 hours sai ka ce to sai Abuja mun bincike ta za ka cewa ka san an kama mai gida kenan. Allah ya sa haka ta faru ya zama alheri. Allah ta'ala ya sa mu gani. Don haka ba a tambayar ko katon duniya bale na lahira. Ya hadi man ya sha, Allah shi ke shiryar da wanda ya so hidayatu shirya ta yi ila siratul zuwa ga hanya ai dariqil mustaqim zuwa ga hanya madaidaiciya addinin Islam shine addinin musulunci. Wa minhum antum ku kuma waye ku ku tambi Allah ga baki dalla ala hadha akan haka sai Allah yake cewa
تلك وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'umma ta baki ɗaya. Ya ku wannan al'umma ta annabi Muhammad, Allah ya muku gagarumin ni'ima da bayawa. Allah ya yarda da kowa, ya amintu da kowa, ya yarda da ku al'umma ce adala al'umma. Kuma Allah yake gaya mana cikin wannan aya, wannan canji alƙibla da aka yi wani ikhtibari na don a gane waƙa bin Allah da gaskiya, wa riƙe wannan addinin musulunci da gaske waƙa yi ne don ya dace da al'ada gidansu. Sannan waɗanda ke tsubarara cewa annabi Muhammad da yana dibin alƙibla Baitul Maqdis, yanzu ya dawo Makka yana dibin Ƙaba. Shin waɗanda suka mutu akan dibin Baitul Maqdis kamin a dawo Ƙaba, to addinin su fa? Sai Allah ya ce ya san da kowa, ai shi ya ba da umarnin a yi.
Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana dibin Ƙaba, sai Allah ya mai sai dibin Baitul Maqdis don jayo hankalin Yahudawa zuwa ga addinin Musulunci, domin Madina da ƙauyukanta a wannan lokaci Yahudawa suna da yawa, don a jayo su cewa addinin ga na kowa na, ba na ƙabila ba ne, addini na na al'umma duka. Annabi da ya aiko manzon Allah cewa ya rahamatan lil alamin, bai ce ga Larabawa ba. Don haka aka shigo da hanyar da sa in mai rabo ne ba Yahude zai gano addinin ba unsuriya, ba zaɓin sai namu. An zo mai da abin da ya dace da al'ada gidansu. Balaraban da ya bi manzon Allah don Ƙaba ta dace da gidansu, idan aka zo aka ce addini bai taɓa, sai ga cewa shi kan wallahi bai bin al'adar gidan wasu. Kaga bai da'a ba da aka biyayya ga manzon Allah kai tsaye. Da aka dawo Ƙaba, duk ba Yahudan da ya shiga Musulunci don an dace da al'adar gidansu, shi ma nan za a bari ne. Kaga an jarraba, an rerewa adda imanin gaskiya wa an mai imanin ƙwarai. Allah ce wa kazalika, kama haka, kama hadainakum ilaihi, kama yadda muka shirya ku zuwa ga wannan addini na Musulunci, ja'alnakum ya ummatul Muhammad, haka muka sa ku ya ku al'ummar Muhammad, ummatul wasta, al'umma mafificiya, khiyarar udula, al'umma mafificiya, adalan al'umma. Allah ya ba ku wannan taskiya don ran kiyama, litakunu shuhada 'alan nas, ku ne za ku zama shaida akan al'ummar ta gabata yawmal qiyamati. An arsala hum, an aika musu manzo, wa ballagatuhum, kuma ya isa musu saƙon Allah. Al'ummar wane in ta zo ta kowane annabi, mu ne za mu ce Allah mun shaida wannan al'umma an aiko musu manzo, kuma manzon su ya isowa, don mun karanta a Ƙur'ani. A jaya kowane annabi ɗaya bayan ɗaya. Wa yakunu rasulu alaikum shahida. Mu ƴan gata al'umma manzon Allah, ubanmu zai shaida mu mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko duniya da auren ciwa-ciwa da an ka san wurin baba ke rena uwaye, ba kowa adali ba. In an kai kotu ana kirawo babanka da shaidar ka, da ka kawo shaidar ka an ka ce wanga da ka shaidar ka wane na mai shaidar ka ce bai na da shaida ce, an ka ce saboda mace ai baba ne na sunan shaidar kafa ba ita. Amma Allah da ya san uban mu adili na, shugabanmu baya da son rai, zai zama shaida a kanmu wannan ko shigatanci na annahu balagakum na'i da saƙon Allah gare ku. Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata, ba mu saka wannan canjin alƙibla da mun kai gare ka laka ba, al'ana jihata ta zama alƙibla gare ka, ba mu baka ita ba, allati haka na ko allati kunta alaiha, wanda kake akan ta farko muka ɗauke ka gare ta, awwalan hiya qabat qaba. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusalli ilaiha, ma'aikin Allah ya zama yana dibin Ƙaba. Walamma hajara, lokacin da ya hijira ya dawo Madina, umira bistiqbalil Baitul Maqdis, an ka umarce da baitul dibin Baitul Maqdis ta alifan lil Yahuda, don ja hankalin Yahudawa. Walamma wasalla ilaiha sanatan, ya shekara ɗaya hina sallah a Baitul Maqdis, aw 17 shaharan, ko wata 17, sun mahawala, sannan ya sake canzawa. Allah ce min yi haka na illa lina alama, don mu sani, ai ilmin zuhur, mu bayyana ga hili, man yattabi ar-rasula, wa ka bin manzon Allah biyayya ta ido ruhe babu zaɓi, fa yusaddiqu, ya gaskanta duk abin da manzon Allah ya ce, mimman yanqalibu ala qibaihi, wa ke dawowa ga baya ne don an bar abin da ya dace da gidansu, yarju ila al-kufri, ya dawo zuwa kafirci, shakkan hina mai shakku fi dini, ga addini, wa zannan dai hina zaton cewa anna nabiyya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hayaratan min amrihi, yana cikin ɗemuwa ga al'amarinsa. Wa qad irtada lidhalika jama'atu, jama'a masu yawa sun yi da akan wannan. Wa in mukhaffafatan min thaqila, wasu muhamu hazufun, ai wa in kanat, ko da yake canjin nan na alqibla, tawliyatin ilaiha, a huskanci Ƙaba a baro Baitul Muqaddas, la kabiratan, abuna mai waya, shaqqan alal nas, yana da nauyi ga mutane, illa alal ladina hadallahu, sai ga waɗanda Allah ya shirya su, Allah ka samu cikin su. Wa ma kana Allahu li imanakum, Masu tambaya me yasa to yanzu ina sallar waɗance ne da suna dibin Baitul Maqdis sun mutu akan ta an dawo Ƙaba? Sai Allah ya ce bai zama yana toza ta imanin ku ba, ai salatukum ila Baitul Maqdis, sallar da kuka yi kuna dibin Baitul Maqdis Allah bai barinta a banza, bal yusibukum biha alaiha, zai muku biya kanta. Mallati li anna sababi nuzuliha akhbarun an man mata qabla al-tahawil. Dan dalilin saukar wannan aya yana magana ne akan waɗanda suka mutu kamin a canza alƙibla a dawo Ƙaba. To sallar waɗancan fa sai Allah ya ce ya san da ita. Inna Allah bin nasi, haƙiƙan Allah game da mutane almu'mini masu imani, la ra'ufur rahim, mai jin kaina mai tausayi. Allah kai mana jin kanka tausayinka. Fi adami ida'atil amalihim, Allah ba kai mai aiki a ce ba abin da ya biya ka, ko ƙarƙar ɗan na sai Allah ya biya ka, ko mi ƙanƙanin aiki. Kuma duk daɗewa aiki yana nan aje ma, ba wanda ya tsatsa, ba wanda ya ɓaci, ba wanda ya lalace, yana nan yana jira sai ran kiyama a biya ka abu. Shiddatul rahama, don tsananin tausansa. Wa qad ablaga cewa shadidun abin nan la ra'ufur rahim, mallaci ablaga lil fadila, an kai makura don fifiko. Allah ya kai mai tsananin tausayi ga bayansa. Allah kai mai tausanka. Allah ya ce akwai lokaci ko?
قد نرى تقلبك وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabinsa, muna ganin ka kana shauƙi kana bege, yaushe Allah zai mai ka Ƙaba, don ta dace ga al'ummar ka kira mutane a kanta. Sannan kuma Allah yake tabbata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abinda suke aikatawa na canja alƙibla da aka yi zuwa ga Baitul Maqdisi. Yahudawa maƙaryata sun san cewa annabin ƙarshe za a canza mai alƙibla, sharri ɗaya ne irin nasu, kuma ba su faɗi gaskiya. Allah ce ƙarnara ta ƙallaba wajhika Muhammad, muna ganin kana daga ganin ka fi sama a sama, mudalihan ilal wahayi, kana jiran leƙen wahayi, mutashaqqan, kana mai bege li amrin ga al'amari bisiqali Ka'aba, ka kama bisiqbali Ka'aba, yaushe za a baka umarni ka dawo ga dibin Ka'aba. Wa kana yawadu zalika, annabi na son hakan ga li'annaha qiblatu Ibrahim, dan ita ce alqiblar kakansa Ibrahim, wa qiblatuhu qabla al-hijra, kuma ita ce alqibla ta kamiyo hijira, wa li'annaha ad'a ila islamil arab, kuma dan cewa dibin Ka'aba shi ke yin kusanci ga kira ga musulunta Larabawa. Sai Allah ya ce to wannan damuwar ka mun ɗoke ma yau, falal wanne ya naka daga yau mun canza mun me da kai qiblatan tardaha, wannan alƙibla da kaka shauki kana so. Fa walli wajhaka, yanzu umurni daga Allah ka me da huskarka, istaqbil fi sala, ka fuskance ta a wajen sallah, shaɗar masjidil haram, ka fuskanci masallaci mai alfarma, ai a Ƙaba shine Ƙaba. Kuma ba kai ɗaya ba, al'umma ka wa haisu ma kuntum, duk inda kuke duniya ga kai da bilil ummati, ana magana da al'umman manzon Allah. Fa wallu wujuhakum, ku fuskanta fuskokinku a wajen sallah, shaɗarahu, gehen Ƙaba. Don haka sai Allah ya ce shaɗarahu, ka daura da Ƙaba ka bi shi, amma babu haƙiƙanin kayi daidai, illa dai kayi aikin da Allah ya saka. Ba a ce hissan wanda a Ƙaba ɗai a dole da bi Ƙaba daura da daura, amma nan duk dai zato na muka muna kyauta san mun yi daidai da Ƙaba. Allah ta'ala ya sa mu gani, Allah ya karɓa mana aikin mu, saboda Allah mai sauƙi mai jin kai, in yace duk wanda bai daidai da Ƙaba babu sallah, ta ai akwai aiki. Sai Allah ka dauranta. Kuma rangwamen Allah ya ce ko da kuskure kai ƙara sallaka, ka ƙare sallah, ashe aka ce inda kaddi baya mana ko kudu ko arewa, Allah ya ce an karɓar ma sallar ka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhalala, can ma Allah ne ka wa sallah. Allah ya sauka mana. Wa in kana mene wa innal ladhina utul kitaba, Wa'annan Yahudawan da aka ba littafi gabaninku, al-yahudu wan nasara, la ya'lamuna annahu al-haqq, sun san canjin alqiblan nan gaskiya na. Tawalli ila alqibla, canza alqibla haqqun gaskiya na, sabitu min rabbihim, daga Allah ne wannan aiki, ba ra'ayinka ba ne. Fi kutubuhum, a cikin littafin sun karanta, min na'ati Muhammad, sifan manzon Allah, cewa bi annahu, cewa min annahu, cewa shi ya tahawwalu ilaiha, za a canza mai alqibla. Wa mallahu bi ghafil amma ta'malun. Yahudawa, ku shiga taitayanku, wallahi Allah bai rabkana ba ga aikin da kuke yi. Bitta'in a ce ta'amaluna, ai ayyuhal masu mu'minuna, ya ku masu imani, Allah bai rabkana ba duk aikin da kun kai mai na ƙwarai da Allah ya sani, min tisali amri nabi, umarnin Allah. Aw bil ya'i, yahudu kenan, ai ya amaluna, ga abin suka aikata, ai al yahudu, min inkari amrul qibla, wannan maganganun da ke suka alqibla, wallahi wa Allah ya san duk abin da kuke hina haƙe da kowa. Sun maƙaɗa a ɗama ili nabi, sannan Allah ya yanke ɗammanin manzon Allah fil imanin yahudi, ga imanin Yahudawa. Kar ka yi ɗammanin ba Yahudi zai musulunta. Ba ka da dabara, ba ka da wani sagwanya da daɗin baki da za ka cewa yanzu ai an cimma lokacin da in an zauna dialogue, wani dialogue, duk dialogue ɗin ba ka kai manzon Allah ya magana ba, ba ka kai manzon Allah ka yi magana ba. Kuma Allah ya ba shi Ƙur'anin don shirya da al'umma, aka bar Yahude da ƙauba da kahirci ne. Don haka Allah bai so shi da rahama muku ba, bai iso ne da ita. Kama ay asahum min an yarji'u annabi, kama yadda su ma ya su ɗeba tsammanin cewa annabi zai dawo, ila ma yuhibbuna minhu, ga abin suka so ne. Faqala, lokaci ya ko? To abin da muka ji sawaba, Allah ya ba mu lada akai, kura-kuri Allah shi gafarta mana, buƙatunmu ƙanana manya Allah shi biya mana, haɗuwa mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya mini jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Allah yan kwama da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya, mu da al'adar lahiya Allah ka hore maka da'a da ita. A wannan ɗauri da an kai mana, Allah ka kwance mu ga hannun waɗanda suka ɗaure mu. Allah ƙasa mu ɗaure miki, Allah talaka ɗarme miki ƙasar ga, Allah ka kwato mu, Allah ka kawo mana sauyi da canji na alheri. Duk wanda zai zama alheri ƙasar ga, talaka ya walwala, ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, da kwanciyar hankali da tsaro da zama lahiya, Allah ya kawo mana shiya. Allah duk wanda ba haka yake ba, Allah ka jaye mana shiya. Allah kwattuho don shi samu abu mu shifawa, Allah ka tunkuɗe mana shiya. Allah ka kawo mana agaji da gudunmawa daga gare ka. Yan uwanmu Nijar sun ji daɗi, su kan sun samu sassabci. Allah ya kawo mana mai kawo sassabci mu ma. Allah ya kawo mana masu kishin zuciya da kishin ƙasa da kishin al'umma irin sojojin Nijar, ko an sun kashe su. Allah ya gyara mana ƙasarmu. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali ga gidajenmu da hanyoyinmu. Matsalolin da ka damu mu na gidaje da na hanyoyi da na ko ina, Allah ka mana sauƙi. Allah ka taimake mu, ka taimake al'umma musulunci baki ɗaya. Allah ka biya buƙatunmu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.